Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna yi wa dakta fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka, ya kuma kare shi daga sharrin masharanta na fili da na ɓoye, ya kuma jiƙan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mu al'ummar Jamhuriyar Nijar muna fa'idantuwa sosai, amma muna roƙon malam, yanda kafin ka fara karatu kake wa ƙasarka Najeriya addu'a, mu ma muna roƙon dakta ya haɗa da mu al'ummar Jamhuriyar Nijar. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara tsawon kwana da imani. To, ni na ɗauka aikin division of labor ne. Ni na san akwai masu tafsiri sama da 100 a Nijar, kamar yadda a Najeriya ake yi. Ina ga haƙƙi ne a kansu su ma su yi wa ƙasarsu addu'a ta Nijar, ko? Ba zai yi a ce in yanzu na ce zan yi wa Najeriya, sai ka ce Nijar, gobe wani sai ya ce Ghana, citta wani ya zo ya ce Senegal, wata rana wani ya zo ya ce Kuwait, wata rana wani ya ce Saudiya, wani ma ya taso daga China sai ya ce ai wa China addu'a. To kaga abin ai ba zai yi ba. Amma yau tun da ka kawo ƙoƙon bara, muna roƙon Allah Ta'ala ya yi wa ƙasar Nijar albarka. Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Dukkan alherin da Allah yake ba wata al'umma, Allah ya ba wa mutanen Nijar. Dukkan wani sharri ko fitina da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, ya tunkuɗe wa mutanen Nijar. Muna roƙon Allah da sunayensa masu girman nan na Alhayyu Alƙayyum. Mun yi wa Nijar addu'a? To Allah Ta'ala ya amsa wa Jamhuriyar Nijar. Ina ga koda yau ban ƙara ba dai, gobe in ban ƙara ba, ai yau na yi ko? Kuma ina fatan sai ka karɓi wannan ɗan abin da ya sawwaka, insha Allahu ta'ala. Babbar magana.